جاء بالقرآن هدى للناس ببينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya ga dama, ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum, Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a, 9 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1439, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Mai. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2018. Idan mun manta bayan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Shu'ara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a ƙarshen aya ta 79 ne, faɗansa maɗaukakin sarki, illa man atallaha bi qalbin salim. Amma kamar yadda muka alƙawari je, za mu tashi a duran aya ta 70 ko 87, wala tukhzini yawma yub'athun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله، هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون، تالله إن كنا لفي ضلال مبين، إذ نسويكم برب العالمين، وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. ولو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Na'am.
إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Kuma Jazakumullahu khairan. In kuma idan kun manta ba, muna magana kan abin da ya shafi Annabi Ibrahim, irin roƙo da yake wa ubangijinsa tun daga rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, cewa ya Ubangiji kamar baiwar hukunci kuma ka riskar da ni ka haɗa ni da mutane na gari. Mu Allah ka mana. Waj'alni lisana sidqin fil akhirin, ya Allah ka sa mani ambato na gaskiya a cikin mutanen da za su zo baya, kuma Allah ya karɓa masa. Waj'alni min warasati jannatin na'im, ya ce ya Allah ka sa ni in zama daga cikin masu gaji aljannar ni'ima, Allah ka gadar mana da ita. Waghfir li abi, ce kai gafara wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, domin shi din ya kasance daga cikin batattu. Wala tukhzini, ya Allah kar ka tozarta ni. Wala tukhzini, ya Allah kar ka wulaƙanta ni, yawma yub'athuna, ran da za a tashi kowa da komai. Duk wanda ya waye gari ya samu kansa a cikin wuta, ya uwa, ya samu wulakanci, ya haɗu da wulakanci. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita wa ma lil-zalimin min ansar. Ya Ubangiji, duk wanda ka sashi wuta ka riga Da kariya daga wutar Allah. Allah ka mana kariya daga gare.
Amin.
Yawma la yanfa'u malun wala banun, ya ce wuni ne wanda dukiya ko ƴaƴa ba za su yi amfani ba. Ma'ana baka da wata dukiya da za ka iya ba Allah ka fanshi kanka daga azabar Allah, kamar yadda baka da wani ɗa wanda yake isasshe wanda zai je ya tsaya gaban Allah ya ƙwace ka idan Allah ya so kama ka daga azabarsa. Illa man atallaha bi qalbin salim, wanda zai samu kuɓuta a wannan ranar shine wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya ba mai ciwo ba. Fi qulubihim marad, munafiqai kenan. To munafiki ba zai samu aljanna ba. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya, babu shirka a ciki, ba shirka, ba kafirci, ba munafunci, dukkanin wasu ayyuka na asha manya-manya ya kaurace masu, ƙanƙan ƙananan kuwa an yi istighfari tun gidan duniya. Allah ka mana afuwa.
Amin.
Allah ce wa uzlifatil jannatu, a wannan rana fa za a kusanto da aljanna. Uzlifat, an kusanto da ita. Azifatil azifatu, mai kusantowa ta kusanto. Wa uzlifatil jannatu, za a kusanto, za a matso da aljanna lil muttaqina, ga masu takawa. Allahumma ja'alna minhum. Wa burrizatil jahim, Allah ce za a bayyanar da jahim lil ghawin, ga dukkanin halakaki ko halakaku waɗanda suka halaka suka ƙi irin aikin da Allah ya sa su. Wa qila lahu, Allah ce za a ce da su aina ma kuntum ta'budun, ina ababan da kuka kasance kuna bautawa min dunillahi, kuma da bayan Allah. Hal yansurunakum, shin ko suna da iko ko damar da za su iya taimakon ku su tsamar da ku daga azabar da kuke cikin ta a yau? Aw yantasirun, ko su din za su iya taimakon kansu da kansu? Ba ansa. Allah zai ba da umarnin cewa fa kubukibu fiha, Allah ce ku watsa su ta ka, ku wurga su ta ka, ku jefa su ta ka. Alaji dukkan wanda aka ce an jefa ta ka, ina kima, ina daraja? Kana shiga da kafa kai aka dunkule ka aka zura ka ta kai, ƙarshen wulaƙanci kenan. Fa kubukibu fiha, Allah ce ku kifa su, ku jefa su ta ka, fiha, a cikin ita wannan wutar. Hum, su ɗin kansu, wal ghawun, da dukkanin halakaku ko batattu waɗanda suka biye masu akan harka bata. Allah kamar rawar bata.
Amin.
Wa junudu iblis, da rundunoni na shaidan, ajma'una, baki ɗaya a hada su cikin wuta. Allah ce qalu, za su ce qalu, suka ce wahum fiha, alwawuna lil hali, alhali sunun fiha, suna cikin wutar ne fa, yahtasimuna, suna husuma tsakanin manya da ƙanana. Dan uwa kaji, wallahi duk wanda ka da'a akan hanyar bata, ranar kiyama sai kun yi ja'in ja da shi. Duk wanda kai da ka bi shi akan kuskure ba kan da yayi ba, ranar kiyama sai kun yi jidali da shi, sai kun yi husuma.
Tabbas.
Mabiyan na ce da manya-manyan, tallahi, muna rantsuwa da girman Allah, in kunna lafi dalalin mubinin. In din mukhaffafa ce littawkid, lallai mu din kunna, mun kasance, lafi dalalin, muna cikin bata, mubinin, a bayyane. Wani irin aiki ne muka yi kai muka bata? In a lokacin da nusawwikum, muke daidaita ku, bi rabbil alamin, da ubangijin kowa da kowa, muke ganin kuna irin aikin da Allah ke yi. Wa ma adallana illa almujrimun, suka ce mu fa babu wanda ya batar da mu face miyagun bayi. Kaji fa, duk wanda ka wada akan hanyar banza a nan gidan duniya, ranar kiyama za ka kalle shi matsayin mugun mutum. Dan nan Allah ya gaya maka, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Allah ce ka tunatar da su tashin hankalin da ke fuskantar su, ko za su gane inda ke masu ciwo su gyara ayyukansu. Lokacin da tabarra alladhina tubi'u, waɗanda aka yi da'a gare su a gidan duniya za su barranta, min alladhina tabaru, daga waɗanda suka bi su. Idan wani malami ne ya maka sillar bata, ranar kiyama zai ce ba ruwan shi da kai.
Idan wani shehi ne zai ce ba ruwansa da kai, idan wani boka ne zai ce ba ruwansa da kai, idan ma wani shugaba ne kake ganin ka bisa, to ranar kiyama zai ce ba ni ba kai. Me dalili? Sun barranta. Idda alladhina tubi'u min alladhina taba'u, sun kuɓuta sun ce ba mu ba ku. Me dalili? Allah ce wa ra'ul azab, sun ga azaba ne kiri-kiri. Wa taqatta'at bihimul asbab, Allah ce dukkanin wasu dalilai da suke sa ake ganin girma waɗancan da dalilan sun kau. A nan gidan duniya kila wani rawanin sai baka tsoro ne, ka ga ta rawani ka ce wannan rawanin fa da gani kai ka sa akwai Allah a ciki. Shi kuma ba nan take ba. Wani kuma a tarin geman ka gani ya ce kai wannan geman da gani shi akwai Allah ciki, dan akuya ba. Ka je Enugu Alaji ka ga an yamuri da geman da za ka sha mamaki. Kwanan nan fa aka yi wata gasa, wai gasar gemu Alaji. Yahudawa ne arna na duniya suke gasar gemu da gashin baki. Wani gemu Alaji kaga ya hakan nan, wani gemu sai da ya kama ya tattare da kasan jallabiya Alaji. Gemun ƙasa yake ja. To shi kuma wani ya zaka ce da shi kuma arne ne. Wani ko a aswaki ya gani ce ai wani da kullum yake aswaki, kullum baki shi yana tsarki, alhali ko baki ya fi abin da lalacewa Alaji. In uwa mu yi hattara, duk wanda za ka bi ta fuskar addini ka tabbatar cewa ranar kiyama dukkanin inda zai shiga kuna tare.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce ƙa'ida. Dukkan wasu dalilai sun yanke sun zan babu. A wani kuma kila gani ya tsaba ɗage wando ne a ne wando can sama kamar mai tsallaka ruwa. Eh, kamar mai ƙetar ruwa a to ka je tura ka gani mana su dama kullum tirikwata daga can aka gano ai. Wa taqatta'at bihim al-asbab, Allah ce dukkanin dalilan da ake gani ake girmama wani a nan gidan duniya dalilan sun kau. Wa qala alladhina tabaru, waɗanda suka yi la'adin za su ce a'a abun haka ne, law anna lana karratan, da ne a ce za a mayar da mu duniya mayawa ɗaya tak, fa na tabarra'a minhum, mu da mun yi ba mu ba waɗannan shugabannin, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka ce ba ruwansu da mu a yau. Allah ce ka san dalilin rigimar kazalika yadda kaji suna jidalin nan, yurihimullahu, haka Allah yake nuna masu a'malahum, ayyukansu, hasaratin alaihim, sun zama asara, taɗewa, lalacewa a kansu. Wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma lalle ba su ba fita daga wuta. A can cikin suratul Ahzab za su gaya ma Allah, qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Ubangiji, lalle mun bushuwa gabaninmu ne da manya-manyan mu, su muka wada, su ne suka batar da mu hanya mafi daidai. Dan uwa mu yi hatara, Allah ka sa ba mu daga cikin masu wannan husumu.
Amin.
Qalu wa fiha yahtasimun, tallahi in kunna lafi dalalin mubin id nusawwikum bi rabbil alamin. Suka ce wa ma adallana illa almujrimuna, babu wanda ya batar da mu sai miyagun bayi. Fama lana min shafi'in, jam'u shafi', gashi ba mu da masu ceto, ba mu da mene masu ceto, wala sadiqin hamim, babu wani abokin da ke nuna ƙauna a gare mu a wannan ranar. Walau anna lana karratan, kaje irin wancan magana da suka faɗa a can baya ko, law anna lana karratan fa yatabarra'a minhu, to falau anna lana karratan, da a ce muna da komawa ɗaya tak a gidan duniya, fa nakuna, fa lisabab ne, sababiya ce, fa nakuna min almu'minin, lalle za mu kasance daga cikin masu imani. Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan harka din la aya, akwai abun lura, akwai abun kula. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan mutane fa ba su zama masu imani ba. Wa inna rabbaka, kuma lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, shine gagarau, ya buwayi kowa, ya fi ƙarfin kowa, tare da fin ƙarfin kowa, arrahim, yana da siffa ta jin kai. Ba kamar kai ba na gidan duniya ya kasancewa ka fi kowa ƙarfi, ba mai hutawa tsakanin a ƙarƙashin ka, ba wanda ya isa ya sha ruwa, saboda mai kana ganin ka fi ƙarfin kowa. To shi Allah ba haka yake ba. Shi azizu ne, tare da izzarsa yana da kalma ta arrahim. Allah ta'ala kamar na kama ka ji.
Amin.
Me Allah ya ce gaba?
كذبت قوم نوح المرسلين.
Na'am.
إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون، إني لكم رسول أمين.
Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
Haka.
وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون.
Na har ma ai an zo izu ko bai kamata mu shige da gudu ba. Eh, na wannan babban waigi ne. Allah ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Kaji fa, mutanen annabi Nuhu sun karyata 'yan sako duka, sun karyata manzanni duka. Mutum nawa aka tura musu? Mutum nawa ne? Mutum ɗaya ne, shine wa? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Amma suka karyata shi. A ƙa'ida ta Ubangiji, idan ka karyata manzansa ɗaya, ka karyata duka. Dan saƙon ɗaya ne, saƙon iri ɗaya ne, kuma tushensa ɗaya ne, wanda ya aiko ɗin ɗaya ne. In qala lahum akhuhum Nuhun, a lokacin da ɗan uwansu Nuhu ya ce da su, ala tattaqun, ashe ba za ku samu cikakkiyar takawa ba? Ashe ba ku ji tsoron Allah ba? Ku gane cewa inni, lallai ni din, lakum, a gare ku, rasulun, ɗan sako ne, aminun, amintacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, kuma da'a, ku kyautata biyayyar ku zuwa gare ni, ni kuma zan ja akalar ku da raga muku zuwa wajen Allah.
Gaskiya ne.
Wa ma as'alukum alaihi min ajr. Ku kula fa, ni din fa ban tambaye ku ko ba na tambayar ku wani sakamako ko wata lada game da wannan saƙon da nake isar muku da shi. Wannan masallacin mu wuce wanda zai zo sai ya biya ba. Eh, duk wanda zai zo sai ya biya sanan ya shigo. A'a, idan za ka zo na Allah, ka zo dan Allah, mu makarantar dan Allah.
Allahu akbar.
Amma illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila, kamar yadda aya ta gabata. Wanda ya so ya ɗauka dan karan kankin kansa ya ce bismillah, ya ce masha Allah. Ba za mu ce alhamdulillah ba. Ba da an ce bismillah ka ce alhamdulillah.
Na'am.
Da an ce bismillah ka ce masha Allah.
Na'am.
Ai da kaji alhamdulillah to an samu damu.
Ba a samu.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A da an ce bismillah ce to masha Allah.
Na'am. Masha Allah.
Ai da ka ce bismillah kai an ce masha Allah, to wallahi karbewa za a yi.
Ƙwarai ko.
Eh, ya ce da su in ajiriya, sakamako na bai kasance ba, illa ala rabbil alamin, face wajen ubangijin kowa da komai. Allah ka saka mana da kyakkyawan sakamako. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ni da nazo muku da saƙon kuma da'a. Me suka ce da shi, Allah rahma?
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين.
Na'am.
إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Na'am.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Kuma
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Kaji fa duk wa'azin da annabi Nuhu ya kaji sakamakon da suka mayar, kaji amsar da suka bashi. Qalu, suka ce, ah, kaji abin mamaki, anu'minu laka, yanzu mu dun ma yi imani da kai, kana ganin za mu yadda da kai, wa atba'uka al-ardhalun. Eh, an karanta haka ƙwarai kuwa. Eh, wattaba'aka al-ardhalun, Ita ce kuka saba ji ko?
Na'am.
To karka ji wani ya karanta wa atba'uka al-ardaluna ka ce ba haka ba ne.
Lalle.
A'a.
Qur'ani.
Eh. Yanzu ma imani da kai alhali ittaba'akal ardaluna, kaskantaccen mu ne, bayan mu ne, masu mana hidima ne, barorin mu ne suke tare da kai, sai kuma mu zo mu shiga tare da su. Wa atba'uka al-ardalun, mabiyanka waɗanda suka yi imani da kai din kaskantattun mu ne. Na ce radin kaskantacce, arzal mafi kaskanci. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umur, arzal mafi kaskanci, al-arzaluna mabiyanka su ne mafiya kaskanci a cikinmu. Ya kamata idan kana so mu bi ka mu yadda da kai kasance manyan garin da tare da kai. Qal annabi Nuhu ya ce, ah, to ni me amfani, me alaka ta da aiki da suke ko sana'a da suke yi? Ba ruwana da manoma ne, a ko ƴan kwasa shara ne, ko masu yasan masai ne, ko masu ba ruwana da wannan. Qala wa ma ilmi, ya ce ba ni da ilimin komai, bima kanu ya'maluna, game da abin da suke aiwatarwa. In hisabuhum, lalle binciken ayyukan su bai kasance ba illa ala rabbi, face a wajen Ubangiji na. Law tashkurun, da kuna jin haka a jikin ku da bai kamata ku kalli sana'ar su ba, da ku kalli suwaye su ne. Dan kuwa idan ka tashi kallon dan uwanka mai imani, kar ka kalli sana'ar da yake, kar ka kalli wani matsayi na gidan duniya, a kalli imanin sa, irin ƙoƙarin da yake wa addini. Yace ku sani, wa ma ana bi talibul mu'minin, ni din fa ban kasance zan kori masu imani ba, duk da a fakaice ba ku ce zan kore su ba, amma dai aikin ku ya gwada cewa kuna son kore su. Kun ce ba za ku yi tare da ni ba saboda ina tare da kaskantattu. Me kuke nufi? Mun kore su sannan ku zo ko? To ba za ku zura da rami ba, ba za ku ma ingiza mai kan turuwa ba, ba za ku tunzura ni ba, ku iza ni ku gaza fidda ni, kamar yadda wancan shehin malami ya ce. Shehin malami, ka san yan birni, in ka bi ma yan birni yan iska ne.
Ƙwarai.
Wallahi in ka bi ma yan birni sun sa ka ji kunya.
Ƙwarai.
Mafi yawansu.
Yan birni ka yi hatara da su. Wayo ni Allah, yan birni ya ce sun iza ne sun gaza fidda ni. Eh, ƙwarai kuwa. Wallahi ka yi hatara. Ƙauyawan nan da Allah ya haɗa ka da su, su ne mutanen kirki. Ka yi hatara da waɗancan da kake gani masu manyan riguna da ƙartin cikin nan. Allah ya ƙara ganar da mu.
Amin.
Ya ce haba in binni, kar muke kallon ku, ba ku isa ku sa koro wanda nake tare da su ba, ku ko ku kauce ku bani wuri. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ya ce ni din fa ban kasance zan koro masu imani ba. In ana, ni din ban kasance ba illa nadhirun, face mai gargaɗi, mubinin, kuma gargaɗin nawa fili yake, ba koyi nake yin sa ba. Saboda haka ne mu ma muke yi a fili a karara, ba wai cuwa-cuwa ko nuku-nuku ko wani haka haka ba, a fili ne muke yi. Duk wanda ya kwana ya tashi a cikin Katsina, ba wanda bai san da wannan masallacin ba. Eh, in dai wannan masallacin ne kuma ba Katsine na asali, ba wanda bai san da shi ba. In kaga ka tambayi wani wannan masallacin ya sa ka wata hanya ta daban, to dama haka yi su. Amma tsakanin shi da Allah ya sani, ba wanda bai san wannan masallacin ba, saboda me? Abin ba a lulluɓa ake yin sa ba, a bayyane yake. In ana illa nadhirun mubin. Qalu, suka ce a abun naka fa ya tsananta. La in lam tantahi, idan har baka daina wannan rashin kunyar taka ba, cin mutuncin shugabanni, zagin na gaba da kai, in dai baka daina wannan zage-zagen ba, ya Nuhu, ya kai Nuhu, la takunanna minal marjumin, lalle za ka kasance daga cikin waɗanda ake jefewa, sai mun jefe ka.
Inna lillahi.
Ah, kaga hujja ta kare kenan. Dama idan babu nasi Sai naushi.
Sai naushi. Dole.
Da kayan shi ku da kar ba hujja alaji, amma inda hujja mai kawo duka, a zauna a tattauna.
Ƙwarai ka. Ina haka yake.
Qal, annabi Nuhu ya ga abun fa ya kai ƙarshe, yace rabbi, ya Ubangiji na, inna qaumi, lalle mutane na, kadzabuni, sun karyata ni, ba su karɓi saƙon ba. Abinda nake roƙo a wajen kai Allah shine faftah baini wa bainahum fatha, ya Allah kai hukunci tsakanina da su, hukunci na musamman wanda zai gwada waye ke kan daidai, waye ke kan bata. Idan ka tashi hukuncin Allah, ina roƙonka wa najjini, Allah ka tseratar da ni, Allah tseratar da mu. Wa man ma'iya, da duk wanda ke tare da ni, Allah ka tseratar da duk wanda suke tare da mu, minal mu'minina, daga cikin masu imani.
Amin.
Allah, irin wannan addu'a muna maimaitawa.
Amin.
Allah ka shiga tsakaninmu da makiya na fili da na ɓoye. Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su.
Amin.
Eh, miyagu masu satar mutane.
Kwarai, suna nan.
Eh, su ma suna nan. Allah ka shiga tsakaninmu da su.
Amin.
Allah ka ganar da masu rabon ganewa.
Amin.
Abin ya zan ruwan dare fa, satar mutane ne. Yan uwa, dole mu tashi mu akan mu nasiha, dole mu tashi mu kyautata alaƙar mu. Wallahi sai mun gyara ayyukan mu, yan uwa. Eh, sai mun gyara ayyukan mu, dan ba ta yiwa kana wa Allah da'a, kana bin shi sau da kafa, kuma ya jarraba ka da wannan. Ka'idar kenan. Shi Ubangiji lamarinsa, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lalle Allah baya canza ni'imar da yawa mutane sai idan sun canza da'a da suke masa. Wannan bala'i da ya tsananta, wannan tsanani da ya tsananta, muna roƙon Ubangiji Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka mana sauƙin sa. Waɗanda suke hannu, Allah ka kuɓutar da su.
Amin.
Waɗanda ba su riga suka shiga ba, da abin tsari ne fa, list ne alaji, kuma wallahi makashinka na gindinka.
Kwarai.
Eh, kwanan nan fa an kama wani, an sako shi, na je muke tattaunawa da shi, yake cewa lokacin da suka zo, irin artabin da aka yi, sun zagaya, sun zagaya ta inda za su shiga gidan sun rasa. Wani daga ciki ke cewa ga ku shiga ta wannan gidan, idan kuka shiga ta wannan gidan akwai tarin ice na an tara jikin bango, idan kuka taka icen za ku shiga wancan gidan. Ta ina ya sa akwai icen gidan?
Dan gida ne.
Kaga na gida ne.
Na gida ne. Wallahi na gida ne.
Da aka je can yana ɗaɗɗaura fa idan shi ne fa, tun da ya je wasu buɗe idan sa ba, ya ga wasuwa suka zo da shi har suka rabo da shi. Babban ke ciki ke ce masa, ai lokacin da muka zo inda ka yi ka cire hula ɗaya daga ciki wanda ya yi hukutan da ka sha mamaki, da ka ga wanda ka sani. Ya ce ko yanzu ba daidai kan haɗa husumi ba, ka ji shege. Wai ba daidai kan haɗa husumi ba da na gaya maka.
A'a.
Ya ce mu nawa ka gani? Ya ce ina tunanin ku za ku yi 14. Ya ce mu 16 ne, a cikin mu Fulani mu uku ne, sauran da Hausawan ku ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da Hausawan ku ne, duk mutanen ku ne, kuma ba dan in haɗa husumi. Ya ce aka ka haɗa husumi.
Kwarai ko, ya bar shi kawai.
Ba shi kawai, ba shi kawai alaji.
Ya bar shi kawai.
Wai sai da ƙarfe 9 na safiya ta yi, ya suka ce baba ka yi haƙuri, mun manta ba mu kawo maka abin kari ba. Sai ce ai ni azumi nake. Suka ce wayo, ashe mun kusa ɗauka alhakinka.
A'a. Ɗauka ba. Ɗauka ba ke.
Wanda laga-laga suka yi mai ga maka ba duk sun mai raunuka, saboda shi gwada cewa shi namiji ne ba zai tafi ba. Dan da suka zo suka ce tafi, ya ce ni aka ce, ya ce wai ni din zan tafi? Suka ce ce wallahi kun gana tafi wajen ina ga muku dai ku tafi da ni. Ce daga ruwa sai kuka ne haka kawai ku ta sani gaba in tafi, ka ce mace ce wallahi ba zai yi ba.
Yawwa.
Haka aka shiga artabu alaji, da ya haka nan ya zubar da wasu ne, ya haka ya zubar da wasu.
Yau.
Rikici aka ba ɗan ƙarami ba. Wai baba ka yi haƙuri, wallahi mun kusa ɗauka alhakinka. Ai ba mun san da mun san kana azumi da mun yi ƙoƙarin da muka maka abin sahur wanda kai sama, ka yi haƙuri. Ce kaga dama gaya mana haka kusa da sama da wata guda an gaya mana cewa kaza da kaza da kaza, an gaya mana cewa kana garin, shi dan naka yana garin, uwarsa ma tana nan taro. To amma shi ma ɗan ya zo, to amma abin da ya sa mun ɗauke shi wa zai kawo kuɗin? Shi ɗan in mun ɗauki ɗan, shi kuma na ɗan ake gama ya ce kai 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 ka kawo kuɗi kawai nake gama kai mun ɗauke ka zai kawo kuɗi, mun san da kai ai.
A'a.
Eh, wai sun san da shi, shi yasa suka ɗauki uban, shi ne za a kawo kuɗi, inda shi suka ɗauka zai kawo kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In uwa wannan lalaci har ina za mu je?
Ya yi fa Allah so.
A Najeriya, a arewa, wanda da sai dai mu ji labari abin ban takaici. Kaga gaga kayya kayya, waye mutuwa ya kawo naira miliyan 100.
Inna lillahi.
Miliyan 100 na za ka miliyan 50.
A'a.
Ƙarshe aka yawo miliyan 10.
Ta ciniki da
Ƙarshe aka kaya ina a miliyan 5 a miliyan 5 ba cas ba a Alaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ci baka sha ba.
Kuma da aka tashi kai kuɗin, abin da zai baka mamaki, Sai sun ma waya, sun yi waya da kai, wani kaya za ka sanya, ku nawa za ku taho, ka kuce ku biyu. Wani kala kaya ne jikin ku? Kala kaza ne. Kai ɗin wani kala ne? Ni fari ne. Kana da tsaga, yana da bille ko ban da shi?
A'a.
Ku shigo mota kaza. Haka aka shiga mota Alaji. Inda aka fara aje masa kuɗi na farko, aka ce a kasa kuɗin biyu, miliyan 2, miliyan 3. A cikin dajin Kaduna na aka fara aje miliyan 2. Sai da aka je can cikin dajin Birnin Gwari aka aje miliyan 3. Da aka fito aje kuɗi aka ce a koma, ya koma ciki. Ci mana kallon ka taho. Ya aje kuɗi, aka ce ba nan ba, ga sabara nan kusa da kai, nan za ka aje.
Mm.
Ta waya ba Alaji ake magana fa. Daga nan ka aje wani, to ba hanya ka wuce. Zaka in ka je daidai inda zaka aje sauran za mu gaya maka. Ana tafiya, ana tafiya, da suka je daidai wajen aka ce nan. To nan yayi eh, to in ku aje za ku iya yin gaba, in kun yi gaba za ta fi da amma za ta kai ku Birnin Gwari ne. In kun dawo ka je ka Katsina fa, ka ɗauke shi nan Katsina fa, amma ga shi a Birnin Gwari.
Eh.
Muna addu'a, ya Ubangiji ka sa mana mafita.
Amin.
Allah ka sa mana mafita.
Amin.
Jagororin da ka ba jagorancin ƙasar nan, Allah ka ƙara musu adalci.
Amin.
Amin. La amsa.
Akwai mutanen kirki, akwai na banza. Duk tafiya da ka sani akwai mutane na gari, akwai na banza.
Allahu akbar.
To na banzan da su ake haɗawa. To muna addu'a na kirki din Allah ka ƙara masu kirki.
Amin.
Mutane na gari Allah ka ƙara masu nagarta.
Amin.
Waɗanda suke miyagu Allah ka tona asirinsu.
Amin.
Amin. Allah amsa addu'a.
Wai yanzu an daina satar dabbobi sai mutum.
Na me za su samu?
Ah, to idan dabba ce Alaji guda nawa za ka sata baka miliyan 1?
Yau nawa wahala banza.
Alaji ko dai sa ne ne ka ɗauki aƙalla guda nawa?
100.
Sai ka ɗauki huɗu.
Ya ɗauki
Eh, ka ɗauki huɗu yan 250 hamsin.
Eh, manya ba? Manyan kenan.
Eh, ba san 250 ko? Eh, ina Alaji Hamsu su ne masu shanu.
Na sata dai babu.
Eh, kun sai da ba ka ji ba, ba san 250, ma'ana in kana so in ko sa ne sai ka ɗau akalla guda biyar.
200.
Wanda za su 200 biyu suna baka miliyan 1. Ga wannan mutum ɗaya ka ɗauka baka miliyan 5.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya Ubangiji ka sa mana mafita. A wannan wata mai alfarma da ake cewa an ɗaura shaidanu.
Amin. Mm.
To ƙananan ne aka ɗaure, amma manyan shegu ne.
Gaskiya. Allah ya maganin su.
Amma muna addu'a, ya Ubangiji, alfarma alƙur'anin nan.
Amin. Amin.
Allah, alfarman wannan wata da muke ciki.
Amin.
Allah, duk masu ƙulla wannan mugun makirci Allah ka tona asirinsu.
Amin.
Ya Ubangiji ka shiga tsakaninmu da su.
Maganin su. Amin.
Muna da imani da yaƙini ba su fi ƙarfin addu'a ba.
Gaskiya.
Ba su fi ƙarfin addu'a ba. ‘Yan uwa, mu dage da addu'a.
Gaskiya.
Mu dage da addu'a. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiya.
Amin.
Faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya min almu'minin. Allah ce fa anjaynahu, nan take sai muka tseratar da annabi Nuhu wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, fil fulki, a cikin jirgin ruwan nan al-mashhun, wanda yake cike da lodi. Eh, ashahan ya kace ashahanu shine me?
Na.
Lodi ko caji.
Na. Na.
Ashahina, in ka ce ashahina ta ɗauki wannan trailer taka da ake ɗora ma kaya, sunanta shahina.
Na.
Ta ɗauki kuma caja wannan taka da ake cajin waya da ita, ana ce da ta shahina.
Na.
Lodi da caji duka ana kiran shi mene? Ashahan. Waya idan caji ya ƙare mata sai ka ce shahan naka ya ƙare.
Na.
Ah, to dama da lodin da cajin duk menene? Shi kan shi cajin menene? Ai lodi ake mata Alaji, in ya kasa shi kenan sai ta tashi aiki.
Ya yi loke.
Allah ya ce mun tseratar da shi da waɗanda suke tare da shi fil fulkil mashhuni, a cikin jirgin ruwan nan wanda yake cike da lodi Alaji. Akwai dai mutane, akwai dabbobi, akwai tsuntsaye, akwai akwai akwai. Allah kaɗai san nau'in abin da ke cikin wannan jirgin. Thumma aghraqna ba'du al-baqina, ay thumma aghraqna al-baqina ba'du, sai muka nitsar da albaqin, waɗanda suka wanzu, waɗanda ba su shiga cikin wannan jirgin na tsira na annabi Nuhu ba. Yaushe? Ba'du, bayan mun tseratar da shi Nuhu. Inna fi zalika, lalle cikin wannan harka ta tseratar da mutanen kirki da.
Da kuma halakar da mutanen banza la'aya, lalle akwai abin lura. Ƴan uwa, mu zama mutanen kirki, da bala'i zai tuwa Allah zai tsiratar da mu.
Gaskiya ne.
Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Allah ce mafi yawan mutane annabi Nuhu fa ba su kasance masu imani ba, domin a cikin gidan nasa ma akwai bara gurbi, ai akwai dakwai. Idan kai baka tsine ka san dakwai ai.
Dole ma.
Wani baka tsine an ce da shi bara gurbi bai sani ba. Eh, amma da ka ce da shi dakwai ya sani.
Inna lillahi.
To akwai dakwai a laji. Matarsa da ɗansa ba su imani ba.
Inna lillahi.
Waye sunan ɗan ma? Kan'ana.
To, wani ya gano ke.
Eh, Kan'ana.
Wani ya gano shi.
Shi bai imani ba. Annabi Nuhu kan idansa yana ji yana gani, yake cewa ya hango ɗansa, wa kana fi ma'azalin ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ce ya kai ɗana, ka hau jirgin nan tare da mu, kar ka kasance daga cikin arna. Qala, wannan nan ya ce sa'awi ila jabalin, da sannu zan tafi zuwa wancan dutsen da nake hange, ya asimuni min alma, shi zai bani kariya daga wannan ruwan. Dattijan arziki ko ya san ba wanda ya sai tsira a wannan rana in ba wanda Allah ya tsira ba. Kale ya ce kai yaro, ashe baka da hankali, yanzu na gane kuruciyarka.
Lalle.
La asima al-yawma, babu mai ba da kariya a yau, min amrillahi, game da lamari ko umarnin da Allah ya kaddara zai faru, illa man rahima, sai dai wanda Allah ya ji kansa. La asima al-yawma, babu wanda zai samu kariya a yau, min amrillahi, game da wannan umarni na Allah, illa man rahima, sai wanda Allah ya tausaya ma.
Gaskiya.
Ana cikin wannan fahala bainahum al-mawju, wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Take taguwar ruwa, kumfar ruwa alaji, ruwa ya toro ko sai raba tsakanin ɗa da mahaifi.
Allahu
Nan take aka kashe ɗan. Annabi Nuhu kuma na nan yana sauraron zai ga ɗansa, ya ga shiru.
Allahu akbar.
To abin da aka yi kenan ɗan uwa. Ɗan uwa, mu zama mutanen kirki. Kar ka ce babana wane ne, a'a, ka zama wane. Kar ka yi alfahari ka daki ƙirji da mahaifinka, a'a, kai ɗin ka daki ƙirji da kanka, ka ce ni ɗin wane ne.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Laysa alfata man qala kana abi, lakin alfata man qala ha ana za.
Na'am.
Ce ba isasshe ba ne, ba gwarzo ba ne wanda ya ce ubana jarumi ne. Waye gwarzo? Gwarzo shine wanda ya ce ni din ma wani ne.
Na'am.
Wanda ya sai tinkaro ne.
Yau.
Ka zo ka yi kwance kan alfahari da iyaye, wallahi ba su amfanar da kai komai ranar gobe kiyama, ba damar baka irin aikin da suka yi ba. Idan da wani zai amfanar da wani ranar gobe kiyama, da annabi Nuhu ya amfanar da ɗansa. Idan uba zai iya wa ɗansa amfani, da annabi Nuhu ya amfanar da ɗansa.
Gaskiya ne.
Idan da ɗa zai iya amfanar ubansa ranar gobe kiyama, da annabi Ibrahimu ya amfanar da mahaifinsa. Idan da miji zai iya wa matarsa amfani ranar kiyama, da annabi Lutu da annabi Nuhu sun amfanar da me matansu. Idan da mata za ta iya wadatar da mijinta ranar gobe kiyama, ta cece shi daga azabar Allah, da matar Fir'auna ta tseratar da shi daga sharrin shiga wuta.
Lalle.
Shi Allah ya riga ya buga mana misali ta kowane ɓangare. Kawai abin da yake ga maka kayi, shi dai Allah bai da ɗa, ballantana kama kafa da ɗan. Bai da uba, ballantana a je a sa shi ya masa tilas. Bai da mata, ballantana a kama kafa da ita.
Allahu akbar.
Ta kowane ɓangare shi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yan uwa, mu tashi mu bauta wa Allah. Duk wani roman baka da za a shafa ma cewa ka kwanta wani zai karɓe ka a wajen Allah. Yau ko ne gidan duniya alaji ana gudu, kowa na gudun ya tsira. Ah, shi ke ne ce zauna nan, in an kama kana zo in yi belinka.
Yaushe?
Ni kuma na kwana da gudu.
Haba.
Kai kuma sai ka zauna.
Kila ma wuce ka wallahi.
Ai wallahi ranar kiyama ina ga maka ta kai ta kai.
Ƙwarai.
Ah, yau ko nan gidan duniya alaji, kada a tsokanin zuma.
Ƙwarai.
Kana tafiya da kai da ɗanka da ubanka, ba zagi ne ba, mahaifinka ne.
Mahaifi.
Da matarka da yayyanka da ƙannanka, sai ku ci karo da wani garken zuma. Kai.
Turnuku.
Eh, wani garken zuma ya yi kanku alaji. Idan ya taso ya kaza kana kore mai tsoho ko?
Ina.
To.
To sai ka za ka lulluɓe matarka, madam, kar zuma ta harbe ta. Ita za ta za kare maka? Me zai faru? Kowa ta kansa yake Alaji. Kowa ta kai ta kai. Zuma ma Alaji ta rikita, zuma ta firgita ku, kowa ya yi ta kansa. Sai dai a haɗu a gida. Alaji, sai kiyama ce. Kai ka ɗauka kiyama taron hawan idin garinku ne? Yau ko taron hawan idi wani ma ya san ka zo. Ballantana ka kamanta da Arfa Alaji. Ballantana wannan duniya ce fa, tun daga wanda aka fara halittawa farko Annabi Adamu har zuwa na ƙarshen da za a halitta a ƙarshe, sai Allah ya tashe shi. Wannan fa ina maka maganar mutane ne, akwai aljanu suna nan. Garken su guda wanda baka taba ganin su, sai ranar kiyama za ka gan su.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Cunkoso.
Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, lalle mafi yawan al'ummar annabi Nuhu ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahu wal azizu, shine gagarau, arrahimu, mai jin kai. Allah ta'ala ka ji kanmu.
Allah amsa.
Na'am.
كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين. فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah saka da alkhairi. Kazzabat adu nil mursalin. Adawa sun karyata 'yan sako duka. Wa suka karyata? Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. A matsayin ubangijin kamar da ya gabata, in ka karyata manzansa ɗaya ka karyata duka. Iz qala lahum akhuhum Hudun, lokacin da dan uwansa annabi Hudu ya ce da su ala tattaqun, ba kwa ji tsoron Allah ba ya ku mutane na? Inni lakum rasulun amin, lallai ni din faɗan sako ne amintacce a gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, ni din kuma da'a, ni kaɗai ne hanyar tsira. Kamar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ɗaya ne hanyar tsira. Duk mai neman tsira ya kama hanyarsa. Idan ka saki hanyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka lalace. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban fa tambaye ku wani sakamako ko wata lada ba game da wannan saƙon da ne iske isar maku da shi. In ajriya, sakamako na, lada na bai kasance ba illa ala rabbil alamin, face akan ubangijin kowa da komai. Ƴan uwa, kar mu yi kwance cewa ɗalibanmu za su ciyar da mu. A'a, kowa ya tashi ya nemi na kansa, shine zaman ka lafiya. Ga dai annabawan Allah abin da suke faɗa.
Gaskiya ne.
Ga annabawan Allah abin da suke faɗa: ka tashi ka kama sana'a, ka tashi ka shiga kasuwa, ka tashi ka koma gona. Idan baka iya da kanka, ɗauki jarin ba wani a jaraba, ana samun riba, ana ci, ana sha, ana sutura. Idan ta kama ka yi wa'azi, sai ka sauke shi ko kan waye.
Ba shakka komai.
Amma Alhaji, idan ka ci fa, to ai ba komai za ka iya faɗa bayi.
Ba ta.
In dai ka ci, to akwai damuwa. In ka faɗi wani abun, to wani abun ba zai faɗi ba. Amma idan ba ka ci ba fa, sai ka sauke lodi kan kowa. Allah ta'ala ka ba mu abun kanmu.
Amin.
Allah ka sa mu dogara da kanmu.
Amin.
Allah ka hana mu hangen abin da ke hannun wasu.
Amin.
Ya ce da su atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, shin kwa dinga ginawa bi kulli ri'in akan dukkanin wani wuri mai tudu, Ar-ri'u huwa al-makan al-murtafi'u, wuri wanda yake sama koli, inda aka samu wani junction ko wata mahaɗa kyakkyawa inda aka san nanan ya taho, nanan ya biyo, nanan ya biyo, dole za a haɗa a wajen. Kuna gina me? Ayatan stadium a daji. Shikenan kuna gina stadium ta aba suna kuna wasa. Manyan ƙasa za su yi taro, manyan ƙasa za su yi taro. An tashi taro, akwai 'yan mata da ake kawowa suna buɗe taro. Haka ne ko haka ba? Za su yi, za ana wata yi waƙa Alaji, za su zo da wani zanen atamfa da wata 'yar farar riga Alaji, farar riga fa, irin 'yar t-shirt ɗin nan, ake ce mata t-shirt ai hakan nan, farar riga 'yar ɗaman ma. An samu 'yan mata zundun zundun.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun sa waɗannan 'yan ƙananan rigunan dama kuma an riga an yi ciko, komai ya tashi normal. Alaji, ko gida mace ta sa wannan riga ai a hankali.
Gaskiya ne.
Ballatana a titi, wa manya sun taru ana masu waƙa, ana masu rawa. Manya, ya salam.
Ina so.
Manya.
Girma ya faɗi.
Girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan Kaji, an dai ji kunya.
kaji ba.
Kana babba a zo wai ana ma kiɗa. Kai, girma da ya faɗi. Allah kamar ruwar haka.
Amin.
Ba yau ba aka fara ba. Eh, ba fa yau aka fara ba, an daɗe ane. Atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, shin kwa dinga gina manya-manyan katafaren wuraren wasa? Ta'abasuna, kuna wasa a wajen. Wa tattakhizuna masani'a, gashi kuna gina manya-manyan kamfanoni, ba kwa gina addini. Yaya kasuwarka za ta ci gaba ba za ka binciki yaya addinin ka zai ci gaba ba? In dai kasuwarka ta hau, to ko da addini ya sauka kai baka damu ba.
Inna lillahi.
Halin da ake ciki yanzu kenan fa. Wani mai kuɗi a daji, ga kuɗin sun taru, ya kira malamai ce zuwa masa lissafi nawa ne zai fitar da zakka. Aka ce nawa ne kuɗin naka Alaji? Ya kintata ya faɗi iya san ransa, ya tara malamai, malamai da suka yi ƙoƙari Alaji.
Ayyo.
Aka bi samu cewa duk kaza na da kaza, kaza na da kaza, kaza na da kaza. Ya ka ce ranka daɗe, za ka ba da naira miliyan kaza. Da ya ji ya ce a ashe ku barayi ne, eh, in damfara har gida za ku zo ku yaudare ni, ku damfare ni, ku tashi ku bani wuri. Alaji ya salame su da 20,000 20.
Aikin banza kenan.
Mutane sun lalace, ba Allah suke ma ba yanzu. Yaya dai za a yi a yi riga, yaya za a yi a yi gida, yaya za a yi a yi mota, yaya za a yi a yi kaza. Wallahi mutane ba sa yi don Allah. Mutane mene ba sa yi don Allah, suna yi ne kawai don wata manufa. Me za su samu? Ba shi dama ya ce ba ma wai ba menene ido ake mawa ko ido ake mawa ba ƙeya ba.
Ba iya ba.
Ido ake wa ba ƙeya ba. In ƙeya ne dan ƙeya ba za a yi ba, dan ido ake yi.
Gaskiya ne.
Majority.
Kuma yanzu za ka ga abin na faruwa haka, ba za ka gane ko tantance haka ba sai wani abu ya faru. Idan kai kana ƙarƙashin ubangidanka ba za ka gane matsayinka ba sai ba ubangidan. Idan kana ƙarƙashin mahaifinka ba za ka gane ƙimarka da matsayinka ba sai ba mahaifin naka. Wallahi za an ce ba mahaifinka, to ranar za ka gane kai ɗin waye. Waɗanda da kake kallon su matsayin masoya dama suna yi idan mahaifinka yau ba shi za su daina maka. ‘Yan uwa mu yi don Allah, ‘yan uwa mu tashi mu yi don Allah, mu yi aiki don Allah, don neman sakamako a wajen Allah, ba don a ce muna yi ba. A mu gina addini, addini ya haɓaka, mu gina addini, addini ya ci gaba. Shine abin da Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama ya ma sakamako a kai. Wannan dukiya da kake ganin ka tara, wallahi ranar kiyama sai Allah ya bincike ka akan ta. Wace hanya ka bi ka tara? Kowace kwandala ɗaya sai ka yi bayani ta yi da ka same ta, kuma ta yaya ka ɓadda ta. Watattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Kuna riƙon manya-manyan gine-gine Alaji, manya-manyan kamfanoni, kai ka ce za ku dawoma ba za ku mutu ba. In ka ga wani yayi gari gida gari guda, idan ka shiga gidan ka zaga ka zaga ka ce kai, anya akwai mutuwa kuwa? Wai wanda ya wannan gida yana tunanin mutuwa kuwa?
Idan da tunanin mutuwa ba za a yi irin wannan ba. Wa idza badashtum, idan an maku laifi kun tashi damƙa, badashtum, kuna yin damƙa ne jabbari ne ta masu nuna isa, kisa ne alaji, a kashe man shi, a ɓadda man shi, ba na son ganinsa, a ɗaure shi a igiya ta rana. Ni za ka taka? Waye sai taka ni duk garin nan? Akwai wanda ya kashi zai taka ka, shine Allahu.
Gaskiya.
Yar duke da kake jin ka mallaka, waye baka? Ka manta ne da nawa ka zo duniya? Ƙila lokacin da ka zo duniya an haife ka da miliyan 1 ne ka zo da ita a hannu.
Jari.
Ko naira.
Saboda tsabar talaucin ka, suna ma baka zo da shi duniya ba. Wanda Allah ya azurta yana da sunansa tun kafin ya zo duniya shine Annabi Yahya alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
Tun kafin ya zo duniya shi an ba da sunan, da sunansa ya zo. Ya Zakariya inna nubashshiruka, ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Amma kai saboda tsabar talauci suna ma baka zo da shi ba. Riga wannan wadda ka zo da ita gidan duniya ba wai riga bace ta arziki.
Ƙwarai kuwa.
Rigar mece ce? Rigar tsiya ce. In an so a ƙyale ka cikin ta lokacin da ka zo, ka samu sati 2 a ciki sannan a cire maka, kana kwalliya da ado da ita.
Mutuwa za a yi. Ko yini ɗaya ma baya.
Ai rigar Allah ce, Allah ya ninka ma ko sai a baka da ita ka sati 2.
Yini ɗaya ma ya gama.
Da ka zo ƙoƙari yake a yage ta. Tantirin ka ka zo matsiyaci baka da komai. Amma yau kana gwada wai kana hura hanci, wai kun san ko ni waye? Eh, laka ce asali, ƙasa ce, maniyi ne wulaƙantacce ma a daji. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah ya ku mutane na, wa ati'uni, kuma da'a kan wannan saƙon da zo da muku da shi. Wattaqul ladhi, ku ji tsoron sarkin nan da amaddakum, ya karfafe ku, almaddu ƙarfafa, ƙari, wa amdadnakum bi amwalin wa banina. Amaddakum, wanda ya karfafe ku ya kare ku, bima ta'lamuna, da abin da kuke sani. Ku kun sani kullun ci gaba kake ba ci baya ba. Bayan ya gaya maka abin sai ya maka dalla dalla, ya fayyace maka abin, ya ce amaddakum, ya karfafe ku, ya kare ku, bi an'amin, da me? Dabbobi, wa banina, da 'ya'ya, wa jannatin, ga lambuna gonaki, wa uyunin, da idanun ruwa. Yace inni, lalle ni fa, akhafu alaikum, ina jiye muku tsoron azaba yawmin azim, azabar wunin nan mai girma. Kaji fa wa'azi yayi wa'azi, amma barka da ansa da suka bayar.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ba kaji ba, sai da ya gama wa'azin kakaf, qalu, suka ce da shi sawa'un alaina, mu fa daidai ne a wajen mu, ba bambanci. A wa'azuta, shin kayi hayaniyarka, kayi wa'azin, am lam takun min alwa'izin, ko ba kasance daga cikin masu wa'azin ba, mu ne ba za mu yarda ba. Ai sai ka yi karuwa ta ji mai wa'azi sababbe, sai ka yi. Mu ne muna nan a nan. Alwa'az shine jan hankali, amma mutum gargaɗi, a tsoratar da shi abin da zai kai shi ga halaka, a kuma faranta mashi zuwa ga abin da zai kai shi ga tsira. Suka ce in haza, wannan bayanan naka da wannan surutan da wannan hayaniyar taka bai kasance ba illa khuluqul awwalin, face ɗabi'u ne irin da mutanen farko. Dama can mun samu labarin an yi haka, kai ma ka zo kana maimaitawa, ai sai ka yi. Ka san mutum shege ne, so tsawa iya shegensa, ko ya mutu sai an daure shi a
Ƙwarai. Ya ɗaure shi. Matsiya.
Kuma wallahi mutum in ya mutu ka ƙyale shi a yadda ya mutu, to za ka so ka sarrafa shi ya ƙi sarrafuwa.
Ƙwarai.
Bari ku to ya dai mutu a zaune, ka ƙyale shi a haka. In ka zo kana so ka sa shi rami, sai ka sa shi a zaune. To idan kana so ka zauna lafiya da shi kamar yadda kake so, an ce ya tafi, to yi ƙoƙari da daure shi, ka miƙe ƙafafun, ka haɗa babban yatsa da babban yatsa ka ɗaure, ka kamo hannayen ka miƙe su, ka ɗoro su a kan nan, shi ma ka haɗa wannan da wannan ka ɗaure.
Yau an yi magani.
To in ka tashi sarrafa shi, ka sarrafa shi a hakan yadda ka masa. Mutum shege ne a shi.
Yawa.
In haza illa khuluqul awwalin, suka ce wannan ba komai ba ne illa khuluq, face ɗabi'a, ɗabi'o'i na al'awwali ne, mutanen farko. Mun samu labarin dama akwai ire-iren wanda suka irin wannan aikin. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, kaji ismul maf'ul, a ismul haka yake, ismul maf'ul. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu din fa ba waɗanda za a ma azaba ba ne. Mu ba za a azabtar da mu ba, ƙarya ne kawai kake cewa za a mana azaba, ba wani azaba. Shi ko Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance za mu azabtar da al'umma ba sai mu aiko da ɗan sako. Idan ta yi rejecting ɗin da'awar, to sai mu azabtar da ita. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu din ba waɗanda za a wa azaba ba ne. Fa kadzabuhu, Allah ce sai suka ƙaryata annabi Hudu. Allah ce fa ahlaknahu, mu kuwa ba mu kasa guya ba sai muka halakar da su. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan harka ta halakar da mutane annabi Hudu, lalle akwai abun kula. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan mutanen ka ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka, kuma lalle Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine gagarau kuma mai jin Allah ka ji kanmu. Na'am.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون في ما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فرهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Suwaye? Allah ce kazzabat thamudul mursalin, samudawa sun karyata 'yan sako duka, sun karyata wa Annabi Salihu, Allah ya kara masa yadda. Annabi Salihu, kasan Salihu daban, Salisu daban. Salihu daban, Salisu daban. Shi Salisu cani a nake, Salisu na uku kenan. Shi kuma Salihu mutumin kirki, Salihu mutumin kirki, Ɗalihu mutumin banza. Da ka ce Salihu nagari, Ɗalih ɗan iska, shegi. Ɗalihun, Salihun. To Salihu daban, Salisu daban. In ka san mutum sunansa Salihu, kakka ce da shi Salisu. In kuma sunansa Salisu, kakka ce da shi Salihu. Daban ne, kowane zaman kansa yake. Amma da ka ji Sale, yawa Sale kai ko Sale na yan naki, sunan wani. Iz qala lahum akhuhum Salih ala tattaqun, lokacin da dan uwansa Salihu ya ce da su ba ku ji tsoron Allah ba, ku gane cewa inni lalle ni illakum a gare ku rasulun amin, dan sako ne kuma amintacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah fa ya ku mutane na, wa ati'uni, ni din kuma da shine zaman ku lafiya. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ku sani ni fa ban tambaye ku wani lada ko sakamako ba game da wannan sako da nake isar muku da shi. In uwa mu kalli tsarin yadda Ubangiji ya jero annabawansa da manzanninsa, kowane in ya zo yana kira al'umma sani zuwa ga me? Taqwa.
Zuwa bautar Allah shi kaɗai, a yi da'a gare shi, a cimma alkawarin da Allah ya yi. Sannan yakan gaya musu cewa shi ɗin fa bai roƙe su wata lada, wata ijara ba, ijararsa tana wajen Allah ne. To kenan saƙon ɗaya ne, mai aiken ɗaya ne, su ko yan saƙon abu ɗaya ne. In ka ƙaryata ɗaya, ka ƙaryata duka. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ban tambaye ku wata lada ba, in ajri illa ala rabbil alamin, sakamako na ba wajen kowa yake ba face wajen ubangijin kowa da komai. Yace a tutrakuna, yanzu ku tsammanin ku da kuke ba ku saba wa Allah, tsammanin ku, tunaninku, kuna sa ran za a ƙyale ku haka kawai, fi ma hahuna, cikin abin da ke cikin wannan gidan duniyar, amini ne, kuna cikin aminci haka kawai Allah ya ƙyale kuna cikin aminci kuma kuna saba masa. Fi jannatin, kuna cikin lambuna, gonaki, wa uyunin, da idanun ruwa, wa zuru'in, da nau'ukan tsirrai mabambanta Alaji, wa nakhlin, da itatuwan dabinai, ɗal'uha, wanda hudar shi itacen dabinai na inda yake fitarwa, hadimun, curi-curi a dunkule, wannan kusa da wannan, wannan kusa da wannan, wannan kusa da wannan. Shi ma'anar hadim, a ɗamfare da juna, a cure da juna, a dunkule. Ana cewa imra'atun hadim ga macen da take irin curarren nan, dunkulallen nan, irin wadda bata cika saki dandanan ba. Aka yi shiru. Eh, shikenan. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihina. Eh, farihina, farihina. A kuna kwafare, kuna rarake. Akwai abin da ake ce ma annahtu, akwai annahtu, akwai arrasmu. Arrasmu shine drawing. Annahatu kanibari suke shi da shi, ko irin sassaƙan nan da za a yi, kaga an zo jikin katako a yi bismillah, ko a yi wani ko tsuntsu, ko kuma a yi gini a fidda hoton bismillah ko ƙwarya ko wani abu makamancin haka. Shine annahat. Akwai asura, abinda za a sa kyamara ala a ɗauka. Akwai rasma wanda za a sa almursama, ma'ana pencil, a yi zane da shi. Akwai kuma annahatu wanda shi kuma ana amfani da abubuwa ne mabambanta wajen yin annahatu, wajen rarrake abin da ake so a rarrake. To a ka'ida su a samudawa, saboda ƙarfin da Allah ya ba su Alaji, dutse a inda yake, dutse a mene, a inda yake, a nan za a zo a rarrake shi, a kwakware shi, a duk abin da ake so a fitar, a fidda gida da ɗakuna da wajen hutawa da wajen wanka da kofunan shan ruwa da komai, duk da waɗannan duwatsu. Ka ji gidan dutse na asali, ba kamar kai wadda ka ɗan lillika ka ce kana cikin gidan dutse. Sai an gama gidan da me, da bulo, sai a zo a yaba siminti, ya ɗauko wasu maremari, sai a lillika ya ce wa ya yi gidan dutse.
Ya lallika.
A'a, ka dai gidan bulo a laji.
A dai gyara.
Ka ji masu gidan bulo na asali. Eh, gidan dutse na asali. Watan hituna min aljibali buyutan farihin, kuna sassaka dutse ku yi gidaje, kuna cikin annashuwa da aminci da walwala, kuna bugun ƙirji cewa ba wanda ya sai halaka ku, ba wanda ya sa kan ku. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, kuma da'a, wala tuti'u amral musrifin, kar ku kuskura ku yi da'a wa umarnin mabarnata. Dama ƙa'idar haka take. Idan kai nan kana nan kana wazi, kana kira al'umma zuwa gaskiya, to wani matsiyacin kuma na can gefe yana kira al'umma zuwa ga me? Bata ne ai. Bangare biyu ne ai, akwai masu da'awa zuwa ga Allah, akwai masu da'awa zuwa ga shedan. Allah ka tabbatar da mu cikin masu da'awa zuwa ga Allah.
Amin.
Alladhina yufsiduna fil ard, su ne waɗanda aikin su shine suna barna a doron ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara. Eh, ba sa gyara. Idan sun ga gyara ba sa yi. Kaji ya gama wazin ko? Me suka ce da shi?
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية
Na'am.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qalu, mutanen Annabi Salihu Samudawa kenan, suka ce da shi a innama anta minal musahharin, lalle abu sani kawai kai din kana daga cikin waɗanda aka sihirce. In bai can tsafe ka baka ma san abin da ke maka ciwo, ka zo ka guji abin da muke bautawa tun da can, ka kyamace shi, kuma ka zo ma ka kira mu zuwa bautar wani abu ƙwara ɗaya wanda ba ma mu san shi ba, ba ma mu taɓa ganin sa ba, haka kawai. Ma anta illa basharun mithluna, kai din fa ba wani manzo, ba wani malam, ba wani malam Alaji, tare muka tashi ba wani malam. Ma anta illa basharun mithluna, kai din ba kowa ba ne face mutum irin mu. Amma idan kana so mu yarda da kai cewa kai din aikakke ne daga wajen Allah, fa'ati bi ayatin, ka zo mana da wata alama mu'ujiza da ke gwada cewa Allah ya aiko ka, in kunta minas sadiqin, idan da gaske kana daga cikin masu gaskiya a da'awar da kake yi. Kaga su suka nema da kansu, suna ko roƙo nan take sai aka fitar masa abin da suka roƙa. Qala, Annabi Salihu ya ce wa mutanensa, hadhihi naqatul laha shirb, wannan taguwa ce ga ta nan, laha shirbun, tana da ran da za ta sha, walakum shirbu yawmin ma'lumin, kuma kuna da ran da za ku sha, kenan kun kira ma kanku ruwa da kanku. Rijiya ɗaya ce ake takama da ita, nan ake sha. To tunda kun ce a tayar maku, to ga ta nan ta zo, amma ran da za ta zo ta sha, kar ma wanda ya kuskure ya zo wajen, ranar ta ce ta shanye kakaf. Ku kuwa ran da za ku sha, dama ita ma'amura ce, ma'ana bisa umarnin Allah take kai komo, ba ma za ta zo wajen ba. Amma ba su yadda da hakan ba. Ya ce da su wala ta masuha bisu'in, kar ku kuskura ku shafi wannan taguwar da wani mummunan abu, idan kun yaka fa sababiya kenan, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, azabar wani wuni mai girman gasken gaske zai ritsa ku ya halakar da ku. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, manzon Allah Salihu ya ce da su wannan fa taguwar Allah ce, ku kiyayi taguwar Allah da kuma abun shanta, kar ku taba su. Fakazzabuhu fa aqaruha, sai suka ƙaryata shi suka soke taguwar. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa, sai Ubangijinka sai ubangijin ya darkake su, ya halakar da su, ya daidaita su da ƙasa. Fala ya khafu aw wala ya khafu, duka an karanta shi Allah baya ji tsoron uquba wanda zai bi diddikin labarin. Ba kai ba ne ana saba maka kana so kai hukunci amma kana tsoron abin da zai biyo baya. Shi Allah bai wannan, in ya tashi hukunci yi yake kai tsaye. Fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, sun kirayi abokin tsiyarsu, abokin iskancinsu, ya kace shine ƙuddaru, mugun bawa. Fata'ata, suka miƙa masa abun suka ya karɓa, fa'aqara, shi ɗin ya je soke ta. Mutum ɗaya ne ya suka, amma Allah ce fa kazzabu fa'aqaruha, tunda duka bisa goyon bayan su aka yi. A ce Allah sawaka cikin 'ya'yanka wani ya daki matar wani, idan aka zo aka samu 'ya'yan duka an rasa wane ne, ya za me zai faru? Duka za a tarkata, kuma a ce ma da goyon bayansu, da goyon bayansu aka yi, aka zo duka za a tarkata, ko da mutum ɗaya ne ya aikin. To ka'idar mutum ɗaya ya soke taguwar amma bisa goyon bayansu su duka, sai Allah ya ce to duka suka yi laifi. Fa'aqarun naqata, sai suka soke taguwar, fa asbahu nadimin, Allah ce sai suka waye gari suna masu nadama. Amma a can wani wuri Allah ya ga maka sai da aka ba su notice. Na me? Kwana nawa?
Kwana 3.
Kwana 3. Sun kashe tago ya ce ah qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ya ce ku ji daɗi a cikin gidajen ku amma kwana 3 tallin talli. Duk wani mai wata riga da ya dinka ya ce sai sallah ba za ta zo ba, ya je ya ɗauko a basa ya sanya. Wani wanda aka sama biki bayan sallah a sassauto da shi a yi shi cikin azumin nan dan ba zai kai ba. Wasu kuɗi da ka aje ka ce sai ranar kaza ga watan kaza za ka amfani da su, to ka ɗauko kayanka ka ci kayanka. Duk wani abu da ka tanada cewa sai nan da bayan kwana 4, to ka yi shi a yau don ba za ka yi kwana 4 ba.
Inna lillahi wa inna.
Tamatta'u fi darikum salatata ayyam, ku ji daɗi a cikin gidajenku, an yi notisin naku na kwana 3 tallin tallin. Zalika wa'dun ghairu makdhubin, ci wannan alƙawari ne wanda ba wanda ya sai kare ta shi. Shine na Allah ke ga maka fa akhadhahumul azab, azaba nan take ta rutsa su ta kama su. Inna fi zalika laaya, lalle a cikin lamarin nan da ya faru akwai abun kula. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan al'ummar mutanen Annabi Salihu ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lahu azizu, lalle Ubangijinka shine gagaro, arrahimu mai jin kai. Na'am. Kazzabat qaumul lut al-mursalin.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am.
أتاتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Jazakumullahu khairan. Kazzabat thamud ko kuma kazzabat qaumul lut lil mursalin. Mutanen Lut, annabin Allah kenan. Mutanen wa? Lut, annabi Lut. Sunan da ya gagari. Eh, ni ne ban taba ji ba har yanzu.
Ba ma ji.
Mai suna Lutu.
Wuya.
Ko suna ne na gari?
Gaskiya ne.
Suna ne na kirki. Bai da bambanci da Muhammadu.
Akbar.
Ah, me yasa ka sa Muhammad? Saboda suna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Ka sa Ibrahimu, ka sa Nuhu, ka sa Shu'aibu, ka sa Dawudu, wanda ake ce ma Dauda.
Na.
Mutanen Lutu sun karyata manzanni domin sun karyata annabi Lutu. Annabi Lutu kuwa yana tare da manzannin Allah, suna goyon bayansa 100%. Idh qala lahum akhuhum Lutun, ka tunata da suran da ko lokacin da dan uwansu Lutu ya ce da su ala tattaqun, ashe ba kwa ji tsoron Allah ba ya ku mutane na, ku gane cewa inni lallai ni din lakum a gare ku rasulun, dan sako ne, aminun kuma amintacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'uni, kuma da'a, wa ma as'alukum alaihi min ajr. Kun ga shi ma ya maimaita irin magana da annabi Nuhu ya maimaita, irin magana da annabi Hud ya maimaita, irin magana da Annabi Salihu ya maimaita, ga shi ma ya maimaita ta. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni ba ban tambaye ku wani sakamako ko wani lada ba game da isar da saƙon da nake yi. In ajri illa ala rabbil alamin, sakamako na ba wajen kowa yake face wajen ubangijin kowa da komai. Shi kuwa ga abin da ya zo da shi nan, namiji ke zuwa namiji dan uwansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen annabi Lutu su suka fara irin wannan mummuna aikin kafin su ba samu wata ɗin wanda ta taɓa yi ba. Yace ata'tuna dhukrana min alalamin, yanzu ko a dinga zai kiwa mazaje Alaji dubura, namiji ya zuwa namiji, ƙato ya hau ƙato. To me zaka ji a wajen ƙato dan uwanka Alaji? Kai jan ido, shi jan ido. Kai hannunka kaushi, shi hannun shi kaushi.
Kada koki.
Kafar ka duk faso, tashi ma faso.
Inna lillahi wa inna.
To me zaka ci a wajen namiji Alaji?
Me za ta samu a wajen namiji ƙato da ƙato? Wanda aka samu aka sai dinga ɗauka kana sintumawa da ƙasa. Ba tausayi, ba ƙauna. Ko a dinga zaikewa mazaje a cikin taliku a halittar da Allah ya yi. Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, kuna ƙyale abin da Ubangijinku ya halitta muku na mata. Yau an waye gari wai in baka luwaɗi wai baka waye ba. Wai idan namiji na hawan namiji wai yana samun ɗaukaka. Wai yadda kake hawan namiji to kullum kai ne a sama. Wallahi khutuba shaidan ne. Yau an waye gari wasu daga cikin mazajen ba wai namijin ba ko a matar da yake aure ma bai zo mata ta inda Allah ya ce sai dai ta baya. Wallahi akwai musamman waɗanda Allah ya ba tari a hannunsu, wanda Allah ya zuba wa madara a hannunsu, ko mata Allah ya jarabce su da kwaɗayi. In dai da 'yan kuɗin nan to sai ta haƙura ta ba da haɗin kai. Ka ji wani mugu can waje. Wata dariya ta ƙetare kai daga jin dariya da kasan ta ƙetare a
Akwai damuwa ciki.
Eh. Amin, Allah ya sa addu'a. ‘Yan uwa, abin da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take yi, in bai cin alkawarin da Allah ya yi na cewa akwai lokaci da tunan ƙarar da kowa.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Annabi Lutu ya yi faɗa ne kan namiji ya ji wa namiji. Annabi Shu'aibu da za mu taras nan gaba ya yi faɗa ne kan tauye mudu. Su kuma waɗancan annabawan tauhidi suke kira, bauta zuwa ga Allah, kar a yi kaza a yi kaza. Amma yanzu Alaji luwaɗin, alfasha, namiji ya zuwa namiji ana yi, mace da mace ana yi, tauye mudun ana yi. Ga ma wani mummunan aikin da ba a taɓa gaya mana wani annabin da ya zo ya faɗa kansa ba, mutum ya ci mutum ɗan uwansa. Mutum ya ci mutum, Alaji, mutum ya sha jinin mutum saboda tsabar rashin imani da mutuwa irin ta zuciya. Ka danne mutum yana ihu yana kuka yana dan girman Allah kamar haƙuri, baka san girman Allah ba, ka dadara mai wuka ka yanka shi. Bayan ka yanka shi gaban ka ya gama kakarinsa ya mutu, ka zo ka kama ka fede ka fita abin da kake buƙata ka fita. Ka zo ka yanka naman guntu guntu, lokacin da kake cikin yankan naman nan idan ka yanke kai ta ihu kana wash babu daɗi, har ka je a maka allura tetanus, wai kar cuta ta kama ka.
Kuma shine cutar. Shine cutar.
Ka danne dan wani ka yanke, an maka farfesu ka shanye, in ɗanka na ciwon kai ka kasa zaune ka kasa tsaye, wai ɗanka bai lafiya, ka cinye ɗan wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina imani yake? Ina za mu je al'umma?
Babu.
Kuma ina faɗa mana ummul khaba'is ɗin baki ɗaya malamai ne, wallahi suna da ruwa da tsaki a ciki. Ah, ba kwanan aka kama wanda daga cikin kidnappers ɗin nan ba ake hira da shi, me yake cewa? Duk in ya kashe da in ya kashe baya shan jini, yace malamin sa ya ce da shi daga yau in ka kashe ka riƙa shan jinin, wai idan ba ka shan jinin zaka haukace. Ka ji fa, kaga bokansa kenan, ba wai malami boka. Kuma me ya jaza malaman suka yi hakan lalacewa? Sun ki tashi su nemi sana'a, sun ki tashi su koma kasuwa, irin yadda annabawan nan kowane ke goranta ma al'ummarsa cewa ba hawa kuɗi ne ce kowa ne ba. Kai ka san annabawa ne idan da kwance suke suna jira a kawo su da ba su yi wannan maganar ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Tabbas.
Ah, zina da ake yi yanzu, zina ta namiji da namijin, macen da macen, menene ya jaza wannan? Shi ma akwai daurin gindin malaman. Saboda me? Manya sun yi zina kuma ana jin tsoron a hukunta su ko a faɗi cewa babu kyau, ana jin tsoron a haramta masu aljanna, ana jin tsoron, ana jin tsoron, ana jin tsoron. Sai aka ce ai manzo ma ya tabbatar da cewa ma shi mazinacin ma zai je wuta ne ai, wa in zana wa in saraka.
Wallahi duk wanda ya imani da wannan zancen ba zai bar zina ba. Cewa me? Man mata min ummati wa lam yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu daga cikin al'umma ta bai hada Allah da komai ba, bai hada Allah da kowa, zai shiga aljanna. Ɗaya daga cikin sahabbai na zaune yake cewa wa in zana wa in saraka, shin ko yayi zina yayi sata zai je aljannar? Aka ce wai
An wa ƙarya ke.
Na'am.
annabi ya ce wa in zana wa in saraka.
A'a.
Na farko wa in zana wa in saraka, na biyu ya ce wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka, na uku ya ce wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Dharr. Ko Abu Dharr ya ki wannan wanda ya zina ya sata nan sai ya je aljanna.
Inna lillahi wa inna.
To dan Allah wayan da ya yi da wannan ya zai haramta maka shi zina?
Ba rana. Bai da lokaci.
Shi kuwa Allah da ya tashi lissafa bayansa na gari sai ya sa wa ya ce me he gwama ma kisan kai, kisan kai ya gwama da zina fa. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asaman yudha'af lahu al-yawma yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana ko fihi muhana.
Na'am.
Illa man taba wa amana wa amila salihan